Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutane sun shiga alshini, haka zalika sun shiga firgici, waɗansu daga cikin sassa waɗanda suka kasance masoyan jarumar masana'antar Kannywood. Haka zalika wacce ta yi aure a kwanakin baya, wanda har suka samu rabo da ita da mijinta. Wato dai jaruman nan ta cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango, wato dai Maryam Waziri, wanda a wannan lokaci aka hango sun yi azdan da ita da mijin nata da kuma shi kansa yaronta wanda aka haifa jariri ba tare da wani daɗewa da haihuwar tasa ba. Wannan tafiya ta iske su, har da kuma shi kansa kanan mijinta wanda shi kuma Allah ya masa rasuwa a cikin wannan azdan da aka yi, duba da azdan ne ba ƙaramin azdan ba. Wannan azdan ya faru ne a daga tasowarsu daga Kaduna zuwa hanyar Zaria. A nan ne al'amarin ya faru, wanda ta kai ta kawo ga mutane sun shiga alshini da tashin hankali, duba da yanayin yadda azdan ɗin ya auku ba ƙaramin azdan ba ne, yayin da waɗansu daga cikin dangin Maryam Waziri suka shiga cikin tashin hankali da kuma masoyanta da kuma waɗanda suke na gefe-gefe waɗanda suke jin labarinta, da shi ma kansa mijin nata, duba da yanayin yanda shi ma mijin nata ya kasance sananne ne wanda yake tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafar Najeriya ne, wanda al'amarin da ya kiɗa wa mutane da yawa, duba da yanayin yanda jarumar masana'antar Kannywood ɗin da shi kansa wanda yake babba ne a cikin ƙasar tamu ta Najeriya, wannan al'amari ya ritsa da su a tare, wanda suke miji da mata. Lalle babu shakka wannan al'amari ya faru, haka zalika ya ɗaga hankali. Lalle babu shakka a daga nan ne aka ɗauki Maryam Waziri da shi kansa mijin nata aka doshi asibiti wajen ganin cewa an ceci rayuwarsu. A yanzu haka dai da Maryam Waziri da shi mijin nata suna asibiti, da shi kuma shi kansa ƙaramin ɗan nata wanda har yanzu ba a ji wani cikakken bayani akan lafiyar tasu ba. Yayin da waɗansu mutane suka fara raɗe-raɗi a dangane da jarumar masana'antar Kannywood ɗin, wato dai Maryam Waziri, suka fara raɗe-raɗin cewar wannan jaruma ta mutu ne ko kuma shi mijin nata ya mutu, kawai ba a so a gaya mutane ne, duba da yanayin yadda aka gaza samun wani takamaiman labari a daga bisanin komawarsu asibitin ko kuma daga bisanin da aka kai su asibitin kawo yanzu babu wani sabon labari da ya fita akan waɗannan manyan mutane guda biyu da kuma shi kansa ɗan ƙaramin ɗan nasu, wanda waɗansu suke tunanin cewa ko sun mutu ne ba a son bayyana masu. Wannan al'amari dai yana nan yana yawo yanzu haka a kafafen sada zumunta, yayin da ake kafe hotunan su ane masu addu'a ta cewar Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Waɗansu kuma sun fara yaɗa jita-jitar cewa waɗannan miji da mata da kuma shi kansa ƙaramin jinjirin sun riga sun riga mu gidan gaskiya. Lalle babu shakka a sanarwar da aka samu takamaimai ita ce a kanan mijin, shi kansa kanan mijin ne ya rasu ya riga mu gidan gaskiya. Ma'ana dai kanan mijin Maryam Wazirin shine nan Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi kayansa, ba wai ita ko kuma shi mijin nata ba, ba wai kuma ɗan ƙaramin ɗan nasu ba. Su kuma an bayyana cewa ana can asibiti yayin da ake ƙoƙarin samun ganin cewa an ceci rayuwarsu. To masu mu ne yau da kullum, a matsayinku na masoya waɗannan mutane guda biyu, yayin da Maryam Wazirin ta aure ta rufa kanta asiri ta koma ɗakin mijinta bayan zage-zage da ake yi akan jaruman masana'antar Kano ɗin, inda ake ganin ita ta ciri tuta ta ɓangaren yanda ta maida hankalinta a dangane da samo miji na gari ta je ta aure ta rufa kanta asiri, wanda aka tabbatar da cewa Maryam Waziri ta yi aure guda uku kafin wannan aure. Wanne irin addu'a za ku yi mata duba da irin yanayin yadda ta yi ƙoƙari wajen raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Yana da kyau a ce tunda yar uwanmu ce musulma mu yi mata addu'a Allah Ubangiji ya tashi kafaɗa. Idan kuma haka ɗin shine sanadiyar rasuwarta, Allah ya sa ta cika da kyau da imani. Amma fatan mu dai a wannan lokaci Allah ya tashi kafaɗa, ma'ana dai Allah ya bata lafiya da ita da ɗan ƙaramin jaririn nata da shi kansa mijin nata. Shi kuma wanda ya rasu, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ya cika da kyau da imani. Allah Ubangiji ya mai kyakkyawar tarfa'a ita kanta a kiyamar. Allah Ubangiji mu ma mu ta zo ka samu cika da kyau da imani. Su kuma Allah Ubangiji marasa lafiya na gida da asibiti gabaki ɗayansu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. Jaruma Maryam Waziri lalle babu shakka suna cikin mawuyacin hali ita da mijin nata a kwance a asibiti yayin da aka kasa samun takamaiman labari. Labarin dai shine wanda yake yawo din dai suna nan a raye. Allah Ubangiji ya ba su lafiya, amin.